Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da saduwa da ku a daidai wannan lokaci na gabatar muku da labaranmu na sashen Hausa na daren yau. Da farko musamman bayyana muku da cewar ministan da ke kula da harkokin sadarwa, Minista Mohamed Sidi Raliou, tare da wata muhimmiyar tawaga da ke rufa masa baya, a yau ya ci gaba da ziyarce-ziyarcen da yake gudanarwa a ofisoshi daban-daban da ofishin ministansa ke ma jagoranci. Nana Zainabu Amadu na ɗauke da ƙarin bayani dangane da waɗannan ziyarce-ziyarce na minista.
A matakin farko, ziyarar ta yau ta ministan sadarwa Sidi Muhammad Raliou ta kai shi a cibiyar jaridar gwamnati ta rubutu Le Sahel da ake ce ma ONEP, inda tashin farko a jawabin da ministan ya yi, ya isar da saƙon gaisuwa da jinjina daga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier General Abdurrahman Tchiani, inda ya kira da su yi aiki da ƙwarewa akan gaskiya. Sannan ministan ya saurari koken ma'aikatan ɗaya bayan ɗaya. Lalle a tattaunawar da suka yi da ma'aikatan, ya gamsu da irin ƙoƙarin da suke akan ayyukansu na faɗakarwa da wayar da kan al'umma, musamman ma a cikin wannan yanayi da ake ciki. Daga nan tawagar ta minista ta ɗunguma ya zuwa cibiyar kamfanin dillancin labarai na gwamnati ANP. A nan ma ministan ya tattauna da ma'aikatan, inda suka yi mishi bayanin yadda suke gudanar da ayyukansu da kuma matsalolin da suke fuskanta. Ministan sadarwa Sidi Muhammad Raliou ya gamsu da wannan ziyara, ya kuma ɗauki alkawalin zai yi ƙoƙarin isar da kokensu zuwa ga magabata domin shafe musu hawaye. Su dai waɗannan ziyarce-ziyarce da ministan ya ƙaddamar tun a ranar jiya sun ba shi damar ganawa da ma'aikatan kafofin sadarwa na jaridun gwamnati. Tada daga RTN, TDN, ONEP da ANP, inda ya samu saka sabo da ma'aikatan domin shimfiɗa kyakkyawar hulɗa da za ta ba da damar aiki hannu da hannu, kamar yadda shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani da gwamnatinsa ke fafutukar tabbatarwa a wannan sabon lumfashi da ƙasar Nijar ta samu.
Shi ma daga nashi waje, ministan da ke kula da harkokin kasuwanci Saidu Asuman a yau din ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a ofisoshi daban-daban da ministansa ke ma jagoranci. A ƙarshen wannan ziyara, minista ya yi ƙarin bayani wa manema labarai.
Lalle ma'aikata suna tsaye duka bisa ga aikinsu, amma ya zama bisa ga kayan aiki ba su da shi. Yau in kun diba wannan gidan da yake an yi shi ya yi shekara wajen nawa, maza na sun kai shi saboda unhwanin ƙasa. Mun zo mun iske shi, amma malaurar mai yau na lura da wannan bâtiment, in ba ɗauki matakin ne ba na a gyara shi da kingin wuri, to nan zuwa gaba za ya wuya a zamna cikin shi. Don saboda shi ne mun kawo wannan tahiya, kuma mu san ma'aikatan namu cikin aikin da suke, menene matsalolinsu. To mun samu duka wannan mun yi, alhamdulillah. Abinda muke roƙo shine ya zama ku 'yan jarida ku gwada ma duniya duka yanda wurin yake. Saboda mi? Saboda a gane da akwai da yawa wanda suke gina ƙasa, arziki wannan namu ba su kama da kyau. Inda suna kama, ya kamata a ce mun samu irin wanga so 100 cikin ƙasa, amma gudun da agarin magani ya lalace. Duka 'yan ƙasa irin wannan a riƙa kiyaye, kamar duk abin da za a iya sa a kawo wanda ba za ya kula da arzikin mu, to ba alheri ba ne. Ya kamata yanda wasu suke tattalin arziki can ƙasashen su, ya kamata in sun ka zo nan gare mu su kama mu tattalin arzikin mu. Don vala duka dai maganar da take, kuma alhamdulillahi ma'aikata suna tsaye bisa ga kama aikin da an ka ba su. To insha Allahu nan zuwa gaba duk abin da za a yi za ya zama cikin abin da wanda 'yan ƙasa za su amfani da shi ne. Na gode muku.
Kamfanin shinkafa na Riz du Niger a nan babban birnin Yamai ya ɗau matakin kawo sassaucin farashin buhuhuwan shinkafa. Wannan kuwa dangane da kiran da ministan da ke kula da al'amuran kasuwanci ya yi domin wato dafa ma majalisar ceton ƙasa da sauƙaƙa ma al'umma a cikin wani lokaci da ake ciki.
Kamfanin shinkafar Nijar da aka fi sani da suna Riz du Niger kamfani ne na 'yan ƙasa da aka girka domin 'yan ƙasa.
Kamfani ne da ke samar da shinkafa a ƙananan buhuhuwa da kuma manya. Yau shekaru da dama da kamfanin ke tanadar ma 'yan ƙasa shinkafa a farashi mai rahusa. Amma duk da haka, daga ranar da ministan kasuwanci ya kira ilahirin 'yan kasuwa domin su kawo tasu gudunmuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa da kuma gwamnatin wucin gadi domin sauƙaƙe ma talakawa hanyoyin samun abincin bakinsu, to kamfanin na Riz du Niger ya ɗauki matakan gaugawa domin cika wannan guri na gwamnatin wucin gadin ƙasar Nijar da Majalisar Ceton Ƙasa.
In kun ɗauka tun lokacin, tun 26 juillet da aka yi kudeta da ƙasarmu ya samu kanta, akwai commerçants da suka kara kuɗi bisa wancan shinkafa da ake kawo da ƙasashen waje. A nan Riz du Niger, ina cewa mun kai shekara 20 da ba mu kara prix kinmu ba. Alhali PADU kin da muke aiki da shi, shi ya kara kuɗi. Mais mu mun saya bisa kuɗin prix kin nan da abun muka saida ya kai kamar shekara 20. Don saboda mi? Don duka Nigérien, don kuɗi da ke gare shi, ya samu shinkafan nan mai sauƙi. Tunda kun gani, da ba mu saida kilo-kilo. Abin da muke saida da kilo 5 ne shinkafanmu. Yanzu muka samu labari, Ministère du Commerce da Industrie da ke kula da Riz du Niger suka tabo, tunda akwai service da suka aje can, contrôle de prix, da suke contrôler prix kin shinkafa kowace rana. Sun ba mu labari akwai wanda suke saida kilo kin hala 140. Saboda shi ne muka ce to mu Riz du Niger mu tashi tsaye duka point de vente kinmu inda ake saida shinkafa a Yamai, mu ba su izini su saida shinkafan kilo-kilo. Donc 33 da kuke sani shine gaban shinkafanmu, kilo kin muna saida kilo kin 455. Shine brisure kin bisa dari 5 ne, 5% ne taux de brisure. Mu shinkafan da ake miki 32, shi taux de brisure kin 15% ne, muna saida kilo 385. Shi wancan brisure muna saida kilo 335. Don dai tunda akwai wani yana da kuɗin saye saku 25 kilo, wani yana da kuɗi saye saku 50 kilo, wani bai da kuɗi mai saye saku kilo 2, sai kilo 1. Saboda shi ne mu muna so shinkafan mu ita ko ina, ka ce akwai wani ɗan ƙasa da bai saye muna shinkafan mu. Saboda shi ne muka yi wannan cérémonie kin, mun fara da wannan kiosque kin Fada Lobatu. Donc nan zuwa lundi wancan mai sati dai, ko ina cikin kiosque mu kuna samu wannan vente wannan na kilo guda guda.
A unguwanni da dama da ke nan babban birnin Yamai, inda abokan aikinmu suka zagaya, jama'a da dama sai murna suke yi saboda wannan sauƙi da sassauci da suka samu.
To wallahi abin da ya sa na zo nan sayan shinkafan nan, shinkafa ce wadda mun ka gani ta ƙasanmu ce, kuma akwai sauƙi gare ta yanzu a wanga lokaci. Tunda na je wani shaguna na tai saye, an ce min 120 kilo guda. Nan kuma na zo an ce min 80 da 11. Ka gani ko farin ciki na gare ni in saye ta dan sabida ka ga wanga lokaci da ake ciki, lokacin da ya kamata kowa ɗan Nijar ya samu sauƙi biskan abinci. Musamman ma wagga shinkafa tamu da ake yi ta Nijar, Riz du Niger, ana yin ta ma, ana safarin ta nan ga ana noma ta, kina ya kamata duk ɗan Nijar ya koma cin ta, kuma tana da sauƙi. Gashi ka gani farin ciki na, na zo na saye kilo 80 da 11. Wallahi alhamdulillah.
Mutane suna zuwa sosai sosai, suna zuwa. Tunda ka san ɗan Nijar, ko in ce duka ɗan adam na duniya, kowa yana son rangwame kuma kowa yana son raguwa. Yanzu kaga in ka ɗauka waccan ana saida, suna saida ta 130, 120 kilo guda. Mu kuma nan ga 33 50 muna saida ta 80 da 11. Brazil ita kuma muna saida ta 60 dala 7. Tarande ita kuma muna saida ta abin ga 76. Kenan kaga akwai raguwa ƙwarai. Kuma kaga ɗan Nijar dama abin da aka so dai a sauƙa mutane. To kuma insha Allahu za mu ma magabatan mu biyayya, masu gidajen masu Riz du Niger, yadda sun ka aza mun doka za mu biya ta sau da ƙafa, saboda in abin ya bunƙasa, daɗin mu na, daɗin su na, daɗin ƙasa na gabaki ɗaya. Kenan sai mu Allah godiya. Kuma abin da muka ƙara jin daɗin shi, duka wanga abin cikin ƙasa ga aka nomanta, kuma Allah ya sa 'yan ƙasa sun gane. Fatan mu dai Ubangiji Allah ya sa mahukuntan mu su ba noman Riz du Niger ƙarfi Hizan nan da 2030 ba mu da buƙatar a shigo mana da shinkafa da waje, hizan wadda muka noma na Nijar tana wadatar da mu. Fatan mu Allah ya ba mu zaman lahiya, kuma Ubangiji Allah ya sa mu yi ta cikin wanga abin muke lahiya. Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya muna jagoranci.
Wannan sassauci dai wata babbar gudunmuwa ce daga kamfanin na Riz du Niger zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasar Nijar da gwamnatin wucin gadinta da ke fafatakar shafe hawayen talakawa domin kyautata halin rayuwarsu.
A cikin dai jerin waɗannan sanarwoyi na nuna goyon baya ga sojojin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, ƙungiyar dillalan dabbobi na Turaku a nan birnin Yamai su ma sun fitar da wata sanarwa domin nuna goyon bayansu ga jami'an tsaron Majalisar Ceton Ƙasa, wato ta CNSP.
Muna so mu yaba shugabanmu, mu Cani. Wallahi muna ɗauka goyon baya bisa goyon baya, bisa ɗari bisa ɗari. Tunda mu yanzu da ban fahimta arzikin kasanmu ba, amma wallahi yanzu mun gane ko ina, gabas, yamma, kudu, babu inda ban san da arzikinmu yake yanzu. Da mu mun aza mun samu incin kanmu, ashe ba mu samu ba, yanzu na muka samu incin kanmu. Yanzu da muka samu incin kanmu, hatta da yara kanana masu kwana waɗanda azam ne, waɗanda a tsaye su tashi, mu uwa guda uba guda, mu nemo arzikinmu. Duk wanda turawa mu yi ƙoƙari, mu yi addu'a Allah ya kama muna mu kore su cikin kasanmu namu. Wanga kasanmu namu ne, mu Nigerian, mu Niger namu ne. In mun ce ba mu son su, su ita su ba mu kasanmu. Ba ma ra'ayinsu yau, ba ma ra'ayinsu gobe, ba ma ra'ayin aikin su, ba ma ra'ayin masoyinsu. Kuma yanzu wanga tashi na tsayen ga ba na wai a ce na mutane na kwana na ko na angaje ne, a'a, na al'umma kasan yan Niger ne. Duk mai son Niger shi na dan Niger. Wanda duk yana can ƙasashen waje yana neman hitina ga yan Niger, ka san na wannan yanzu mun ka gane ba ɗan Niger ba ne. Yanzu mun ka gane ba ɗan Niger ba ne. Duk ɗan Niger suna so Nigerian. Don Niger ba su a ya ce Niger. Mu musulmai ne, ba mu san yaci ba. Ba ma son yaki yau, ba ma son zub da jini, ba ma son mu ya ce kowa, ba ma son mu zub da jini, mu duka musulmai ne. Wanda duk Allah bai ce ya hidda ran shi, bai kamata ya ce wai ya hidda ran musulmi. Wanda duk ya ɗauka muna shari, Allah Ubangiji ya hidda hakin shi gare mu.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, mu bayyana muku da cewar matan da suka bar garuruwansu na ainihi da ke jihar Tilaberi a sakamakon matsalar tsaro, su ma sun ce suna goyon bayan juyin mulki, kuma sun yi kira ga sabbin magabatan ƙasar nan tamu da su taimaka musu don samun wato kayayyakin kyautata rayuwa. Sun kuma yi kira ne ta hanyar ƙungiya mai zaman kanta ta Tanadi.
Mun zo ne an ka kashe muna majajenmu daga wajen Tilaberi. Mun ka zo muna ƙarshen Bobiyal, muna nan muna ta neman aiki, mu tai mu yi wanke-wanke, mu yi guga, mu kawo mu ba yaranmu. Abun bai nan gayi. Shi ya samu ko mun ka taru muka kawo kukanmu ONG Tanadi, a gaya ma sojawa da suke sama mun gode musu, Allah ya kama musu, su taimaka muna da abinci. Kuma takunkumin da an kasa mazan da suke nan ga kama mun suna kawo mun abinci, su ko sun kace abincin yayi tsada. Kenan takunkumin muna so da Allah da Annabi Cani ya diba yadda za a yi a cire mun wannan takunkumi. Ga mu nan da diyan mu ba mu da abin da zan mu ci.
Ga école yara an zo, mutum bai samu abin da zai ci ba, ina za ya yi wani magani, wani kuma karatun yara na école in ta tashi. Yara an dinga koro su, in koje su ya zo, kai yaro an koro shi, karatun nan na farko ya huce mishi, ba za su yi tunanin koro wannan da an kai ma yaro shikenan wannan karatun ya wuce mai, in jaraba ta zo ma yaro sai ya faɗi kenan. Kuma sannan kuma ana dibin wani yaro ma sai ya ga bai zuwa école saboda ana ta korar shi. To muna roƙo ga Allah, matsalolin su yi yawa, komai ya yi tsada, Allah ya kama musu, su ma su kama muna, mu ma mun kama musu duk inda suke, Allah ya kare su, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya ba da sa'a da rabo.
Daga nan babban birnin Yamai za mu da ku jihar Diffa. Inda a jihar ta Difa gwamnan jihar ne Janar Ibrahim Muhammadu Bagadoma ya jagoranci wani biki na yaye wasu 'yan ƙungiyar Boko Haram sama da 100 da suka tuba kuma suka koyi sana'o'i na hannu a gundumar Gudumariya. Abdurrahman Bukari ya ƙara mana bayani.
Shi dai wannan biki da aka gudanar a ranar jiya a garin Gudumariya ya danganta ne da yaye wasu tsoffin 'yan Boko Haram 117 waɗanda suka tuba. A cikinsu akwai maza 61, mata 13 da kuma yara ƙanana 43. Wannan kuma bayan samun foro a nan cibiyar nan ta Gudumariya mai kula da canza musu hali. Gwamnan jihar Diffa da ya jagoranci wannan biki ya yi amfani da kalmomi kamar haka.
Nijar wannan gaba ɗayanta kamar gidan mutum ɗaya ne. Duk gida akwai mai gida, akwai uwar gida, akwai kuma yara. To abin da ake so ga mai gida, ya kula da gidan shi. Abin da ake so ga uwar gida, ta kula da gidanta, ta kula da mijinta, ta kula da yaranta. Yaro a ko'ina duk duniya wannan yaro yana kuskure. In yayi kuskure, ba shi kenan sai a jefar da shi ba. Janyo shi ake, a kwatanta mishi kuskuren shi da ya yi, a sa shi hanya, a ba shi tarbiyya, don saboda gobe shi ma ya zama mai gida. To shi ne masu mai gidanmu ya ce mu zo mu gaya muku. Kun yi laifi, kun taka dokokin ƙasar Nijar. Kuma Allah da ikon shi ya sa kuka gane, kuka ce wannan hanya da muka bi ta batta kai mu ko'ina. Kuka dawo, kuka ce a yahe muku. Dole ne mai gida da ke shi ne uban iyali ya yahe muku. Abin da muke so ku gane, in kai laifi sau ɗaya aka yahe maka, kai sau biyu aka yahe maka, ya isa. Kala a ƙara. Kala a ƙara. Dukanku yanzu kun zama lattijan kanku. Abin da ya kamata ku san abin yi, yanda za ku ɗauki yaunin kanku da kanku, ku ɗauki yaunin iyalinku da kanku, ku taimaka ma ƙasarku ta ci gaba. Arziki Allah yake yin shi, ba da ƙarhi ba, ba da sata ba, ba da hwaɗe-hwaɗe ba. Ɗan abin da Allah ya baka, ka sa godiya, kuma ka ci gaba da ƙoƙari, sai ya ƙara maka buɗi. In kun gane haka nan, to kun tsira, kuma Nijar ta tsira tare da ku. Nijar tana buƙatar ku. Iyalinku suna buƙatar ku. Zamanku nan wurin an koya muku 'yan sana'o'i. To, ku dogara ga Allah, ku dogara da abin da kuka iya, ku tafi ku nemi haƙƙinku. Allah taimaka mana.
Bayan wannan jawabi na gwamnan jihar Diffa, General de Brigade da Ibrahim Bagadoma, wannan tsoffin 'yan Boko Haram sun rantse akan Alkur'ani mai tsarki ko da a nan gaba za a same su a cikin ayyukan ta'addanci, tare da tabbatar da cewa za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa tare da sauran jama'a domin shimfiɗa kwanciyar hankali a nan cikin lardin Difa da kuma yin aiki akan irin dokokin da ƙasar mu ta tanada.
Daga jihar Diffa mu dawo da ku jihar Maradi, inda nan kuwa daga nashi waje, wato gwamnan jihar na Maradi, Controller General na 'yan sanda, shine ya gana da jami'an tsaro na wannan jiha, inda ya ja hankalinsu tare da yi musu bayani akan dalilan da suka sa sojoji suka yi juyin mulki a nan ƙasar, tare da yin kira a gare su su ba da tasu gudunmuwa domin cimma manufofin da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta sa a gaba. Abdu Yahya Jimi ya haɗa mana rahoto a kai.
Da isarsa a barakin sojoji ta Maraɗi, gwamnan jihar Maraɗi ya sami tarbe na karama da gaisuwar ban girma daga sojoji kamin ya isa a harabar barakin sojojin, inda ya gana da sassa daban-daban na jami'an tsaro. Bayan addu'o'i na malamai, mai girma gwamnan jihar Maraɗi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isufu Mamman, Ya soma da isar da gaisuwar shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani da gwamnatin shi, inda ya bayyana dalla-dalla dalilan da ya sa sojoji suka kihar da shugabannin mulkin jamhuriya ta bakwai a ranar 26 ga watan Julin da ya gabata. Dalilan da suka hada da rashin iya jagoranci, handama, babakere, ribda ciki da dukiyar ƙasa da kuma cin amanar 'yan ƙasa. Juyin mulkin wannan na nihin kawo sauyi ga rayuwar ƙasa, ma'ana sauyi na samun 'yanci, cikakken 'yanci na ƙasar Nijar, ko da kuwa neman cikakken 'yancin zai tafi da rayukanmu. Ya ku 'yan uwana masu tushama, samun cikakken 'yanci, in shi gwamnan jihar Maraɗi, abu ne wanda ke buƙatar haɗin kanku, kamar yadda al'ummar Nijar a yau, in ji gwamnan jihar Maraɗi Isuhu Mamman, suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, suka amince da mu, suka ba mu amana, to kada mu ba su kunya. Ku sani fa, ya ku ‘yan uwana masu sanye da tushama, mu ne ya kamata a yi koyi da mu wajen haɗin kai da kuma kishin ƙasa. A nan jihar Maraɗi cilas ne mu kawo ƙarshen rashin kwanciyar hankalin da ke haddaba wannan yanki. Samun irin wannan nasara kuwa sai mun tashi tsaye tsayin daka. A game da matsalolin da ke haddabar ku, in ji gwamnan jihar Maraɗi Isuhu Mamman, za mu duba tare da shugabanninku mu yi abin da muke iya yi a nan, abin da ya sha kanmu to za mu isar da shi inda ya dace. A koda yaushe ku kwana cikin shiri, cikin haɗin kai domin cimma gurinmu, wato ceton Nijar ta hanyar samar ma Nijar 'yanci, cikakken 'yancinta, ta yadda mu 'ya'yan Nijar za mu ci amfanin ƙasarmu. Ba gudu, ba ja da baya, ba tsoro, sannan shirye muke ko rai ko mutuwa. Wannan ita ce cikakkar amsar da jami'an tsaron na sassa daban-daban suka baiwa gwamnan jihar Maraɗi Isuhu Mamman a ƙarshen wannan ganawar.
Daga Maraɗi sai kuma jihar Damagaram, inda a yau ɗin nan ne al'umma musulmi na jihar ta Damagaram suka karɓa kiran mai martaba sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru don roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sabko ma ƙasar Nijar da alferinsa da kuma ba da zaman lafiya. Wannan haɗuwa da ta samu halartar gwamnan jihar na Damagaram. Lawali Malam Tilo na ɗauke da ƙarin bayani.
A wannan safiya ta Laraba ne aka ƙaddamar da soma karatu na Alkur'ani mai girma, wanda kuma za a biyo bayansa da addu'a na neman falala da kuma amincewa ta Allah Subhanahu wa Ta'ala da sabko mana kwanciyar hankali, sabon arziki da kuma damuna mai albarka. Dukkan irin ababen da muke jin tsoro, Allah ya mana maganinsa. Wannan ko fusaha ce ta mai alhurma mai martaba Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, wanda za a kwashe kwanaki 3 zumbat tubarkalla ana tafiyarsu da karatu na Alkur'ani mai girma a wannan babban masallaci na Idi.
Addu'a ce wadda take ta neman zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu, da kuma neman damana ta yi albarka, a samu abinci, abin sha. Shi ne muke kira ga dukkan jama'a, al'umma, mutanen Damagaram da kewaye, a fito da fifi a zo masallacin Idi domin yin wannan addu'a ga ƙasarmu. Bayan haka muna kuma kira ga wanda yake da hali zai iya yi, a yi niyya a ɗau azumi ranar Laraba da Alhamis da Juma'a. Kwana 3 za a yi na azumi. Saboda haka muna tambayar al'umma duka ta fito da fifi mu samu a zo domin yin wannan addu'a da kuma sabkoki na Ƙur'ani da za mu yi. Mun yi niyya sabka 1000 ce za mu yi a kwana 3 nan, in Allah ya so yarda.
Wannan haɗuwa ta haɗa gaggan malamai da kuma sauran almajirai tubarkalla wanda suka yi ta tafka karatu na Alkur'ani mai girma. Ranar Laraba in Allah yarda da aka kaddama su da wannan babbar haɗuwa, za a ci gaba da ita ranar Alamishi da kuma ranar Juma'a. An samu kasancewar gwamnan jiha ta Damagaram Kanal Isuf Labo da ke tare da rakiyar magatakarda na jiha da kuma shugaban majalisa ta da'ira birnin Damagaram da jagorori na jami'an tsaro da kuma shugaba ko mu ce magajin gari na da'ira ko gunduma ta ɗaya ta nan Damagaram. A tsawon waɗannan kwanaki 3 dama ce da kuma al'umma ita ma ya kamata ta ci gaba da kawo ta gudunmuwa Ta ɓangaren yin azumi. Mu shaida ma al'umma cewa shi dai wannan karatu na Alkur'ani mai girma, buri shine ganin an yi sabka 1000 insha Allahu a tsawon waɗannan kwanaki. Sannan kuma a gabatar da addu'a na roƙon Allah maɗaukin sarki mabuwayi tutal mulku man tasha'u, Allah ya kawo mana sabon arziki a cikin jamhuriyar Nijar. Dukkan irin abubuwa da muke jin tsoron su, to Allah ya mana maganin su. Allah kuma ya kawo mu sabon arziki da yalwa da kwanciyar hankali da kuma damana mai albarka a cikin jamhuriyar Nijar gabaki ɗayan ta kaf.
Bayan jihar Damagaram sai kuma jihar Agadez, inda nan ma mai martaba sarkin Abzin ya yi kira da babban murya zuwa ga duk ɗaukacin al'umma musulmi tare da malamai daban-daban na wannan jiha domin roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sabko ma a ƙasar Nijar da alferinta da kuma shimfiɗar mana da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Wannan gagarumar haɗuwa ta yin salloli da roƙon Allah ta samu halartar gwamnan jihar Agadez.
A nan babban masallacin Juma'a mai suna Emiskini na garin Agadez, manyan malamai na Abzin sun yi karatu na Alkur'ani mai girma mai sunan Tahajara, inda ɗumbin jama'a suka hallara. Tahajara dai al'ada ce ta al'umma Ayir na yin karatun Alkur'ani mai daraja. Mai martaba sarkin Abzin Alhaji Umaru Ibrahim Umaru.
Muna kai ma Allah godiya da ya kawo mu wannan zancewa ƙarshe na babi na farko na roƙon Allah wanda malamanmu suke nan gayi domin Allah ya kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya ga ƙasarmu, kuma ya kare ta da duk wani hari wanda za ya shigo ta waje da cikinta. Ya kama ma shugabannin ƙasarmu a sahun gaba, shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani da sojojin da suke kewaye da shi domin su kare ƙasarmu daga duk wani harin da zai kawo gare ta. Muna kira ga malumai da su ci gaba da addu'a domin Allah ya kawo mana damana mai albarka, damana ɗorayayya kamar yadda gwamna ya ce, wadda ta kawo tangarɗa bisa ga wasu sahohi da wasu jihohi kuma da wasu lunguna na ƙasarmu. Mu ci gaba da addu'a bisa ga haka nan. Muna kira ga duka al'umma musulmi da su yi addu'a domin Allah ya kawo mana zamantakewa da son juna na 'yan ƙasar Nijar duk gaba ɗaya. Kuma Allah ya kare mana ƙasarmu, ya taimaki shugabanni, domin shugaba shi kullum addu'a ake mishi, domin Allah ne ya ba shi ikon tafiya da wannan al'umma, sai da addu'a da ya samu jagorancinta. Muna godiya ga malamanmu wanda kar su gaji, an kuma bi kuma za mu komowa mu sake wannan al'ada da muke yi ta roƙon Allah na ya kare ƙasarmu, ya ba mu damana mai albarka. Na gode.
A cikin 'yan uwa musulmi an samu halartar gwamnan jihar Agadez Général de Brigade Ibra Bulama Isa da makarrabansa. Wannan gamuwa ta malumai za a ci gaba da ita ne a nan yankin Agadez tare da kama du'a'i saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya kare wannan ƙasa ta Nijar da al'ummata ga duka wani ƙalubale na makiya na gida da kuma na waje.
Za mu koma da ku a jihar Damagaram, inda ƙungiyar addinin musulunci ta Ahlus Sunna, wato a gundumar Magarya, ita ma ta haɗu wuri guda tare da malamai daban-daban domin roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sabko ma a ƙasar Nijar da alferinsa da kuma shimfiɗar mana da kwanciyar hankali da kuma ba mu zaman lafiya a Nijar baki ɗaya. Lawali Tilo ya ƙara mana bayani.
Ƙungiyar addinin musulunci nan da ake ce ma Ahlus Sunna sashenta na Magarya, wadda ta gabatar da goyon bayanta zuwa ga shugaban kwamitin ceton ƙasa Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da kuma mambobin wannan kwamiti, ita ce ta shirya wannan babbar haɗuwa. Haɗuwa wadda ta gudana a babban dandalin na Magarya da ake ce ma Tribune Officielle. Dama da aka yi amfani da ita aka gabatar da wa'azi, wa'azi da ya ta'allaka bisa irin halayya da ya kamata a samu musulmi a gare shi a waɗannan lokuta, lokacin da CEDEAO ta ƙaƙaba mana irin waɗannan wato takunkumi tare da ita da wannan ƙungiya ta haɗin kan nafiya ta Afirka, ƙasashe wanda suke amfani da kuɗi bai ɗaya. Wannan ko hali ne da ya kamata mutane a koma ga Allah, wanda kuma zai nuna a hili a tantagarya irin yadda mutane suka ba da imani, kuma da imanin cewa lalle Allah kaɗai shine yake warware wannan al'amari, kuma babu abin da yake gagare shi. Ga ɗaya daga cikin wanda suka shirya wannan babbar haɗuwa ya gabatar da manufa ta wannan babbar haɗuwa.
Abin da ya kamata a yi kai a koma ga Allah, mutane su dawwami kamar yadda suka sani tsakanin su mahalicinsu ya yi su saboda ibada ne, bai yi su ba saboda wasu abubuwa da ke a watse. Kenan ya kamata a ce a tsari na musulunci ya ne kenan irin wannan gamuwa da aka yi shine na mu kai kukan mu gaban mahalicin mu gaba ɗaya. Kenan mu shaida mu Allah ba irin wani shi lokaci ne, komi lokaci gare shi. To an samu jagoranci na wani karnin lokaci yayi, to kuma Allah ya kawo ƙarshen shi. Da ya kawo ƙarshen ta hanyoyi ne iri-iri ya kawo shi. Ta wannan hanya da ya kawo shi, hanya ce ta aka samu wani juyin mulki da aka yi, wanda suka zo inda sun ɗaya ta Allah kuma ƙasar musulmi ne suke, kamata yi wannan al'amari a karɓe shi, tunda Allah ne ya kawo canjin al'amarin shi. Ba a san wa'adin da za a kaiwa ba, za a kai wani lokaci gajere ne ko dogo, kuma sai ya kawo canjin al'amarin shi. Kenan sai a yi haƙuri a koma a gare shi a yi du'a'i.
Al'umma kuma suka yi amfani da wannan dama, musulmi maza da mata tubarkala da suka amsa goron gayyata, inda aka gabatar da sallah ta ɓangaren jam'i, sannan aka gabatar da alkunutu na Allah maɗaukin sarki ya kama da sabon arziki. Allah kare wannan ƙasa ta mu ta Nijar gabaki ɗayanta da dukkan wanda suka zamanto za su kawo mana wani ci baya cikin rayuwa ta yau da kullum.
Bayan jihar Damagaram, masu kallon mu da sauraron mu, za mu nufi da ku jihar Tilaberi, musamman ma gundumar Walam, inda nan ma al'umma ne suka haɗu wuri guda domin fitar da wata sanarwa da nuna goyon baya ga jami'an tsaro na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP.
Al'umma Walam, muna gode muku don ga taro kun ka zo kun ka amsa ga kira. Kira incin kanmu ne. Muna gode mu soja da sun ka hidda mu cikin takaici. Mutanen Niger sun sani nan da shekara 12 abin da mun ka rayu a Niger. Yau soja sun ba mu magana. Kenan soja sun kare aiki. Aiki yana ga 'yan kasa. An ke zancen kasa ne. Kenan kowa ya tashi ya kama kanshi, mu hidda kanmu cikin takaici.
Duka-duka a nan za mu sallama da ku game da labaran na wannan lokaci wanda na gabatar muku da su, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.